Wa qulu lin-nasi husna, kuma ku rinka gaya wa mutane magana mai kyau. Shine wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan wa qulu lin-nasi husnan bi dammil ha wa iskani sin shine qira'ar jumhur, amma akwai qira'ar wa qulu lin-nasi hasanan, shine qira'ar Kisa'i da Hamza. Wa qulu lin-nasi hasanan qira'a ce ita ma sabita, duka ma'anar ɗaya ce. Ku riƙa gaya wa mutane magana mai kyau. Me ma'anar magana mai kyau? Abdullahi dan Abbas ya ce ku gaya musu la ilaha illallah kuma ku musu da'awa a kanta, shine alhusna. Shi yasa Allah ya ce fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna, shine kalimatu shahada. Haka ku gaya wa mutane kalmar shahada, ku yi da'awa zuwa gare ta, ku yi da'awa zuwa ga tauhidi, da'awan sabbin musulunta, da'awan waɗanda suke kafirai su shiga musulunci, da'awan musulman akan su riƙe la ilaha illa, duk wannan yana cikin wa qulu nasi husna. Don kaga yana magana akan malamai da sauransu. Sannan al-Imam Sufyan al-Thawri shi kuma ya ce wa qulu nasi husnan bi ma'ana wato muruhum bil ma'rufi wanhauhum anil munkar, ku umarci mutane da kyakkyawa, ku hana su mummuna, shine ma'anan qulu nasi husna. Duk abin da ka san mai kyau ne ka riƙa gaya wa waɗansu su ma su yi, duk abin da ka san mummuna ne ka riƙa gaya wa waɗansu don su bari, shine wa qulu nasi husna. Waɗansu malamai kuma kamar Abul Aliya suka ce ma'anan wa qulu nasi husna shine qulu lahum kalimatan tayyiba, ku gaya wa mutane kalma mai daɗi. Idan ka zo magana ka riƙa tace kalmar da zaka faɗa, ka faɗi kalma mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka ga mutum magana mai daɗi, alkalimatu tayyibatu sadaqa, sadaka za a baka, ladan sadaka za a baka. Kai da abokinka fa kuke taɗi, magana mai kyau kuwa ita ce ka faɗi gaskiya, sannan ka faɗi magana a hai'arta ta zama tana da kyau, bi ma'ana ka faɗe ta ta alamar mutuntawa da kuma girmamawa da kuma sauƙin zance. Sannan kuma ita maganar kuma ta ƙunshi magana ce mai adalci, magana ce mai gaskiya, magana ce wadda ba yaudara, magana ce kuma wadda a cikinta babu cuta, ba zagi, ba ashar, ba cin mutunci. Don haka idan suka haɗu wannan kana da ladan sadaka ko cikin taɗi kake da ɗan uwanka. Shine ma'anar wa qulu lin nasi husna. Wannan duka a cikin awam fa gaba ɗayan mu na wannan ayat take magana da mu, kuma an ce linnas, mutane gaba ɗaya, duk wanda ka zo magana da shi, ya ɗan uwana, ka faɗa masa magana mai kyau. Idan ka zo ka faɗi magana, kafin ka faɗa ka tace gaskiya ce, sannan wannan da zaka gaya masa zai ji daɗi. Duk maganar da ka san idan ka faɗa za ta ɓata rai, kar ka faɗa. Sannan linnas, mutane, kowa yana da wannan haƙƙi a cikin wannan ayar. Kowane mutum a duniya, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, ko na kusa ko na nesa, in dai za ka yi magana ka faɗi magana mai kyau, kuma ka faɗa wa mutane magana mai kyau. Jama'a mun fahimta? To ballantana kuma malamai masu karantarwa. Malamai masu karantarwa, wannan ayar tana wa'azi a gare su akan idan za su yi magana su faɗi magana mai kyau, maganar da sun san da cewa daɗi za ta sa mutum ya ji. Idan ma laifinsa ne ka gaya masa da hikimar da zai sa ya ji cewa kana gaya masa don ya gyara ne, ba don ka huce haushinka ba. Mutane suna laifi kuma za ku musu nasiha, amma ka faɗa ta yadda zai ji cewa ka girmama shi, ba kana gaya masa magana don ka fadda shi ko ka tona masa asiri ba ne. Kowane mutum yana so a masa magana, magana mai kyau. Ga wata nasiha mai kyau daga al-Imam al-Qurtubi akan wannan aya. Mala ya ce fayanbaghi lil insani an yakuna qawluhu lin nasi layyina. Ya kamata kowane mutum idan zai magana da mutane ya yi magana mai taushi. Wa wajhuhu munbasita, kuma ya zama a lokacin da kake magana da mutane ya zama fuskarka kuma, wato fuskarka a baje take, talkan kuma a sake take fuskarka. Ma'al barri wal fajir, sawa'un za ka yi magana da mutumin kirki ne ko mutumin banza.
Ma'al barri wal fajir, ko mutumin kirki ko mutumin banza za ka yi masa magana. Kai ai ba na banzan ba ne, sai ka gaya masa magana mai kyau irin taka kai. Sai dai in kai ma banza irinsa, sai ka yi magana banza. Amma kai mai kirki, to magana kirki za a rinka ji a wurinka, koda da mutumin banza za ka yi magana, saboda kai mai kirki baka ba da komi sai mai kirki. Kuma idan so kake ka gyara shi, ai magana kirki ita za ta gyara na banza. Amma na banzan dama akwai banzan, ka kara masa banza. Ga wata fa'ida nan: ko da da ɗan bidi'a za ka yi magana, masu da'awar sunna, Malam Alƙurtubi ya ce wasunniyu wal mubtadi. Haka idan za ka yi magana da mutum Ahlus sunna, dama ya yarda da abin da za ka ce. In ka zo magana da shi, ka yi magana da shi ƙaulan layyinan. Haka kuma ɗan bidi'a shi ma in za ka yi masa magana, ka yi irin yadda zai gane ne don ya karɓa, ba don ka zage shi da shi da mutanensa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Bari in ci gaba da karatu. Min gairi mudahana, amma ba tare da kayi, wato ba tare da kana yin noke-noken da zai sa shi kuma ka ɓoye taka gaskiyar, ka nuna tasa gaskiya ba ce, ba shi ake nufi ba. Wa min ghairi an yatakallama ma'ahu bi kalamin yadhunnu annahu yurdi madhhabahu. Ko ba mutum sai yayi magana da za ta sa ka nuna wai shi yake da gaskiya ba, a'a, taka ce da gaskiyar, amma za ka iya magana ka yanda kowa zai ji cewa kai fa so kake su gane su shiryu, ba wai so kake ka ɗana ba. Li'anna Allah ta'ala qala li Musa, saboda Allah ya ce da Annabi Musa wa Harun, faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. Yace falqa'ilu laysa bi afdala min Musa wa Harun. Duk wani mai wa'azin da ya ji ina wannan magana ya san shi bai fi Annabi Musa da Haruna ba. Wal fajiru laysa bi akhbatha min Fir'aun, ya san wanda zai masa wa'azi ko dan bid'an nan kuma bai fi Fir'auna muni ba. Yace to idan Annabi Musa an ce faɗi magana mai kyau, duk darajar Annabi Musa, wa mutumin da ya fi kowa muni, duk munin Fir'auna, to kai da baka kai Annabi Musa ba, wanda za ka yi masa magana bai kai Fir'auna muni ba, kai kuma sai ka yi kaulan wani iri. Ina fata mun fahimta. Sai ce wa qad amarana Allah ta'ala billini ma'ahu, Allah madaukakin sarki, wa qad amarahum Allah billini ma'ahu, Allah ya umurce su da cewa su tausasa zance ga Fir'auna. Wa qala Talha Ibn Umar, ɗaya daga cikin almajiran Ata ibn Abi Rabah, Talha Ibn Umar, ya ce da shi, yana magana da malaminsa, ya ce innaka rajulun yajtami'u indaka nasun zawu ahwa mukhtalifa. Ya ce ni na ga mutane suna taruwa a wurinka, da Ahlus sunna da yan bid'a duk sun zo suna jin karatu, ya kake haɗa su duka? Wa ana rajulun fiye hidda, ya ce amma ni fa ina da zafi gaskiya. Ce ni in ba Ahlus sunna tsantsa ba, ba ma zai iya zuwa kusa da ni ba. Fa aqulu lahum ba'd al-qawl al-ghalidh, ya ce ni ina gaya musu magana mai kaushi ne, shi yasa ba sa zuwa kusa da ni. Fa qala, sai Ata Ibnu Abi Rabah, shi almajirin sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, haka shi a hannun sahabbai yayi tarbiya, sai ya ce da shi la taf'al, kar ka riƙa haka. Yaqulu Allah ta'ala, ai Allah ya ce, sai ja masa wannan ayat tamu, wa qulu lin-nasi husna, ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau. Fa dakhala fi hadhihi al-ayati al-yahud wan nasara, ya ce wannan aya yahudu da kirista ma sun shiga ciki, tunda Allah ya ce lin-nasi mutane, fa kaifa bil hanifi, ballantana musulmi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka wannan ya zama mana nasiha ne a cikin maganganun mu ga kowa. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, sai Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zaka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Tsai da sallah da ba da zakka duka mun san su kuma mun sha magana a kansu. Yana nufin Allah ya umurci 'yan baya, mu ma Allah ya umurce mu, sai dai ba dole ya zama kaifiyar da sharuɗan da rukunan su zama duka iri ɗaya ba, amma sallah tun da tana nan, zakka ma tun da tana nan, kuma har yanzu tana nan. Wa aqimu salata wa atu zaka, Allah ya ce thumma tawallaitum, ku banu Isra'ila sai kuka juya baya, bi ma'ana wallaitum zuhurakum, sai kuka juya baya, kuka ki karɓan magana. Wa antum mu'ridun, thumma mene, thumma wallaitum illa qalilan minkum, sai dai wato ɗan kaɗan ne daga cikin ku galibi. Illa qalilan minkum wannan istithna'i ne muttasil. Wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Bai bijire ba. Shi yasa Allah ya don wasu suna cewa nan kaman takrar ne, ya Allah zai faɗi thumma tawallaitum kuma wa antum mu'ridun, wanne za mu ɗauka? A duka biyun ne. Allah ya ce sai kuka juya baya kuna masu bijirewa. Akwai wanda zai juya baya amma ba bijirewa yayi ba, zai je ne ya sake dawowa.
Akwai kuma wanda zai bijire kuma yana kallon ka amma bai juya bayan ba. To sai Allah ya ce su sun hada duka biyu. An gane ko? Thumma tawallaitum illa qalilan minkum, ku sai kuka juya baya kuna masu bijirewa. Yana nufi juya bayan da kuka yi nan ba kwa da niyan za ku dawo, wanda ya nisa ne baya jin kira. Haka wannan aya tana nuna wannan alkawari na Allah da Allah ya yi shi ga Banu Isra'ila, alkawari ne gare mu, mu wato al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗannan abubuwa guda takwas. Idan Allah kai mu darasi na gaba, za mu ƙara ɗan yin bayani akan fa'idojin da muke fahimta daga waɗannan ayoyi, sannan mu ɗora kuma ga abin da yake gaba. Amma bayani mai tsayi akan waɗannan haƙoƙi dukkansu suna cikin ayatul huquqil ashara, waɗanda in Allah kai mu suratul nisa, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, shine za mu ɗauki kowanne ɗaya a masa darasi na musamman. Amma da wannan mun haɗa su gaba ɗaya a dunkule, tare da fatar Allah ya amfanar da mu da nasihar da muka ji, ya samu yi aiki da shi, ya gafarta mana kurakurai. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.